Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo. Kashi na 14. JK. Sai da Jalal ya makara sallar asuba lokacin da ya bar jikin Cassandra ƙarfe 6 na safe har da minti 2. Yana shiga banɗaki ya yi wankan tsarki, ya yi alwala, sannan ya fito. Shimfiɗa sallaya ya tada sallah. Bayan ya idar da sallah sai ya ɗan yi azkar, sannan ya tashi ya zauna a kujera ya buɗe laptop ɗinsa zai reviewing wani business document da za su yi meeting a kai yau da safe. Yana cikin dubawa Cassandra ta tashi daga bacci. "Good morning, J-Love." Ta tashi daga kan gadon babu komai a jikinta. Gashinta ya ɗan yi buju-buju har yana rufe mata gefen fuska. Ta sa hannu ta kwashe duka gashin ta naɗe shi ta yi shi kamar bun. "Working?" Ta tambaye shi lokacin da ta zo ta bayan shi. Ta rungume shi tana kissing wuyansa. Ɗan ture ta yayi ya ce mata aiki yake, kada ta dame shi. Cassandra ta kissing goshinsa sannan ta je ta ɗau shirt ɗinsa da ke ƙasa ta saka. "Going to get tea. Want some?" Ba tare da ya ɗago ba ya girgiza mata kai. A hankali take saukowa daga stairs, fuskar ta ɗauke da murmushin farin cikin da ta tsinci kanta a ciki bayan gamsuwar da ta samu daga wajen Jalal. Ta ji jiki a hannun Jalal. Da farko ta matching ƙarfinsa ne, amma daga baya da ta ga yadda yake ta lailaya ta, sai ta sadakar kawai ta bar masa jagorancin. Babu wani namiji da ya taɓa zuwa close to yadda Jalal ke gamsar da ita. And to think that cewa a kanta ya fara, ita ta koya masa yadda zai jiyar da ita daɗi. And God ya riga ya mastering the art of giving her greatest pleasure. "Morning, Mrs. Maiyaki." Cassandra ta gaishe da Hajiya da ta gani zaune a dining tana shan magani. Kiran Hajiya Laila da Mrs. Maiyaki da Cassandra ke yi ba sabon abu ba ne a wajen Hajiyar. Hajiya ta ɓata fuska. Ba sunan ba ne ya sake tuno mata da ɓacin ran da ta kwana da shi jiya, illa wucewar da Kasim ta yi sanye da shirt ɗin Jalal a jikinta. Daga yadda take yawo a cikin rigan ka san bata sa komai ta ciki ba. Janan da Junior suna ɗakin su ba su sako ba, mai aiki na kicin tana kujuba kujubar haɗa breakfast. Amma duk da haka yawo da shirt ɗin Jalal a cikin gida bai dace ba. Hajiya Laila ta ja tsaki. Ba kayan jikin Cassandra kaɗai ba ne ya bata haushi, ita karan kanta wacce ta saka kayan ne Hajiya bata so. Tun a baya bata son ta, balle kuma daga yammacin jiya zuwa yanzu wani sabon tsanar ta Hajiyar ke ji. Daga inda take zaune tana jin yadda Cassandra ke yi wa mai aiki bayanin yadda za ta haɗa mata tea ɗin da za ta sha. Hajiya ta miƙe ta wuce ɗakinta. Lokacin da Jalal ya gama shirinsa ya fito, Cassandra ta gama shan tea ta sake komawa bacci, don sai a lokacin jikinta ya buƙaci hutun gajiyar jujjuya ta da tanƙwara ta da Jalal ya ta yi da asubahin yau. Ɗakin Hajiya ya shiga zai gaishe ta kafin ya wuce ofis, ko breakfast ba zai iya yi ba saboda lokaci ya ƙure. Ya same ta tana zaune a kujera sanye da hijabin sallarta har da carbi a hannunta, amma hankalinta ya yi wani waje. Tunani take. Sai ya ɗan ji jikinsa ya yi sanyi da yanayin da ya ganta. Duk sadda ka ga Hajiya a haka to tunanin Jamal take yi. Lokacin da daddynsu ya rasu, Hajiya ta kaɗu ba kaɗan ba. Amma cikin ƙanƙanin lokaci ta warware ta ci gaba da kula da kasuwancinsa ita da Jamal. Kasancewar Jamal na kusa da ita shi ya hana ta shiga damuwa na tsawon lokaci bayan rasuwan daddynsu. Amma lokacin da Jamal ya rasu, tamkar ya tafi da wani ɓangare na rayuwarta ne da shi Jalal ba zai sake gani ba. Bayan rasuwan Jamal, sai Hajiya ta cire hannunta daga komai ta bar masa jagorancin kamfanin. Janan tana aiki a wajen, amma aikin da take yi is more of je ka na yi ka ne, ba wani abin kirki take ba. Shi yasa ma aka bata wani ƙaramin position a wajen. Idan ta Janan ne, bata ki kawai ta dinga kwana tana tashi bata komai ba sai danna waya, online shopping da kuma yawon duba sabbin wajaje a ciki da wajen Zaria. Ganin Hajiya a haka sai ya breaking ɗinsa, musamman da ya tuna cewa akwai yiwuwar abin da ya faru jiya akan Cassandra ne ya ɓata mata rai. Amsa gaisuwarsa ta yi, sannan ta kira sunansa a hankali da dasasshiyar muryar da ta fi kama da kuka ba wai mura ba. "Jalal." "Yes, Hajiya," ya amsa cike da tsoron abin da za ta faɗa masa. "Aure nake so ka yi, Jalal," ta faɗa ko kyaftawa ba ta yi daga kafe shi da ido da ta yi ba. "Aure," ya maimaita a ransa.
Musulma, 'yar Najeriya kuma Bahaushiya, ta jero masa sharuɗa uku. A baya takan ce masa zai iya auro kowace yare ma ya kawo in dai musulma ce kuma 'yar Najeriya. Amma yanzu tura ta kai bango, abubuwa ukun nan take so a cikin mace ɗaya. Shiru ne ya biyo bayan abin da ta faɗa, kowannensu da tunanin da yake a zuciyarsa. Z. Haji Jibrin mutanen Legas. Kaka ta faɗa ganin mutumin da ya shigo wajenmu. Na ɗan ɗago kaina don a kwance nake ina karanta handout ɗin course ɗin da za mu rubuta ranar Friday. Jiya Laraba exams ɗin ta yi sauƙi don elective course ne, amma ta gobe gaskiya sai a hankali. Gashi doktan da yake ɗaukan mu course ɗin ya tara mana manya-manyan handout guda uku har da textbook biyu, wai duk materials ɗinsa ne mu je mu karanta. Yaya Jibrin ne ya shigo, sai ni ma na washe fuska ina gaishe shi da Haji mutanen Legas. Zama ya dakalin ƙofar ɗakin mu ya fara gaishe da kaka. Jibrin, tashi a wajen, bari Ziyaratu ta ɗauko maka kujera a ɗaki. Bar shi kawai Kaka Altine, makaniki ai babu inda baya zama. Na miƙe da sauri na shiga ɗaki don na kawo masa kujera, wajen da ya zauna akwai ɗan rana ta gurin. Da na fito masa da kujeran sai na ajiye jikin gini kusa da kaka na ce masa bismillah. Na gode Ziya, ya girke-girke? Ai kafin a sace mini Android ɗina ina kallon duka bidiyon da kike ɗaurawa a Facebook. Allah sarki, ai Yaya Jibrin alhamdulillahi kawai, ɗaura girki a social media ya yi mini rana, an fara samun alkhairi. Yaya Jibrin ya ce masha Allahu. Yaya Jibrin yana ɗaya daga cikin waɗanda suke bibiya na tun farkon fara food content ɗina, lokacin ma a Facebook kaɗai nake yi. Jibrin ɗan Baffa Lawalli ne, shi ne babba a cikin maza. Suwaiba ita ce ‘yar fari, sai Hajara, sai shi Jibrin ɗin. Ya jima da barin gida, tun ma kafin ya tafi Lagos ba a gida yake kwana ba saboda sun yi faɗa da babansa. A lokacin an ce wasu kuɗi Yaya Jibrin ɗin ya bashi ajiya, shi kuma uban ya cinye. Jibrin makanikin mota ne, kafin ya tafi Lagos yana ƙarƙashin wani uban gidansa ne a nan Zaria. Daga baya dai sai ji muka yi wai ya bi babbar mota ya tafi Lagos. Sai da ya shekara 2 bai dawo ba, da ya zo gida kuwa ya taho da kuɗi masu yawa ya fara gini. Ashe dama kuɗin da Baffa Lawali ya cinye, kuɗin da yake tarawa zai fara gini da shi ne, don ya jima da siyan fili. Muna chatting da shi sama-sama ta Facebook idan ya min magana. Bayan shekara 5 a Lagos, kwanaki da ya zo ya ce mana yanzu yana da garejin kansa. Abubuwa sun bunƙasa masa gaskiya, don the last time da ya zo an gama komai na gidansa saura fenti. Three bedroom ne mai kyau, daidai gwargwado babu laifi. Ni da kaka ya kai mu muka shiga gidan muka sa albarka. Har yanzu tsakaninsa da babansa sai a hankali. Musabbabin rashin jituwarsu ɗin dai still maganar kuɗi ne. Zai turo masa kuɗi daga Lagos don ya yi wa maman Suwaiba da ƙannensa hidima, amma sai ya cinye kuɗin. Maman Suwaiba ta dinga damunsa wai baya turo musu komai. Har mashin ya taɓa siya wa wani ƙaninsa akan ya riƙa hawa yana acaɓa. Amma ko wata 6 mashin ɗin nan bata yi ba, Baffa Lawali ya je ya siyar ya biya bashi saboda an ce za a kai shi police station. Tun daga lokacin Yaya Jibrin ya daina tura masa kuɗi ko yi masa kyauta. Duk abin da zai yi wa mahaifiyarsa sai dai ya turo saƙo ta hannun wasu. A hakan fa wani abin sai dai ya siyo ya aiko, don idan kuɗi aka turo Baffa Lawali ya ji labari haka zai fi gefe ya karɓe a hannun maman Suwaiba. Idan Yaya Jibrin ya tafi Lagos sai an gan shi kawai, shi sa muke mamakin ganinsa rana tsaka a gidan namu. Sama-sama nake jin su yana yi wa kaka taɗin maganar aurensa ne ya kawo shi gida. Wai ashe har an saka rana, yarinyar 'yar Kano ce kuma babban Katsina ne ya shige masa maganar auren ba babansa ba. Ban yi mamakin hakan ba, don har yanzu ba sa ga maciji da babansa. Kuma duk inda Baffa Lawali zai yi maganar Yaya Jibrin, zaginsa yake yi, ya ce ya tafi bariki Lagos baya taimaka masa da komai. Kuma fa tsakani da Allah yana taimakawan daidai gwargwado. Ko lokacin da Mardiya za ta sake zana jarrabawar NECO, na ji an ce shi ya biya mata. Shi dai Baffa Lawali tunda Yaya Jibrin ya daina tura masa kuɗi ta hannunsa yake jin haushinsa. Ni da kaka muka masa fatan alkhairi da addu'ar Allah ya sa a yi biki lafiya. Wai auren za a yi shi kwana 3 bayan sallah, don haka yana nan a Zaria har sai bayan biki kafin ya koma. Sai da ya yi lissafin saura kwana nawa bikin ne ma, na tuna cewa ashe fa ana ta maganar azumi saura kwana 5 ko 6. Ko jiya sai da umma na ta tambaye ni ko zan zo na yi musu azumi, na ce mata ban sani ba sai dai mun kammala exams na gani. Yaya Jibrin ya jima a sashen mu kafin ya tafi, har da bawa kaka 3,000 wai ta sayi goro.
Daren ranar wuni ne ina karatu har ɗayan dare kafin na kwanta, lokacin da na ga idona ya fara ganin bibbiyu. Exams ɗinmu da safe ne, da haka da asuba tashi ɗaya kaka ta mini na miƙe, ashe bacci ma waje ya samu. Wanka na yi, sannan na ɗauro alwalar sallar asuba. Ai ina idar da sallah, sama-sama na yi azkar, sannan na sake jawo handout da ɗan jottings ɗin da na yi na fara bita. 7 na safe har na fita daga gida. A school na haɗu da Fati amarya, idanunta sun yi kwala-kwala saboda rashin bacci. Hijabi ta zumbula har ƙasa, ta ce min na sallar ta nema tsabar sauri ta jawo ta saka. Na ce mata me take yi bata tashi da wuri ba. Ta fara bani labarin yadda mijinta ya zo ya hana ta karatu jiya da daddare. Ina jin ta fara zancen ma'aurata, na dakatar da ita, na ce mata Allah dai ya ba mu sa'a kawai. Da aka fara shiga hall, muka shiga da addu'a a bakunan mu. Na riga Fati fitowa daga exams, ban san me ta tsaya rubutawa ba, amma har sai da aka fara threatening ɗinsu akan saura minti 5 a ƙare jarrabawa, sannan ta submitting ta fito. Ni kam tunda na iya amsa questions biyu masu kyau, sauran kuma na rubuta abin da zan iya. Na ce ya isa haka. Allah na gani ni ban iya tambayar mutane ansa a hall ba. Ko irin ka ɗaga mini na kwafa ɗin nan ba na yi. Idan muka zauna da Fati na samu dama ina ɗaga mata ta kwafa, amma ba na iya magana a hall don tsoro nake ji. Ina isa ƙofar gidanmu da na ga tsohuwar motar Babban Katsina a ƙofar gidan, sai na sa wa raina ko dai na samu juma'ar alkhairi ko kuma na samu juma'ar Allah sarki. Na shiga gidan zuciyata a sanyaye. Sashinmu na fara shiga, na kuwa samu kaka, ta ce Baffa Adamu ya iso a nan garin ma ya yi sallar Juma'a. Ko cire kayan jikina ban yi ba, jakata kawai na ajiye na yi cikin gida. Gidan Baffa Mamman na wuce bayan Yakubu ya ce min suna can. Su uku na samu a falon, da alama Baffa Zakari yana wajen aiki. Na tsuguna har ƙasa na gaishe da Baffa Adamu, sannan na gaishe da Baffa Lawali da Baffa Mamman da ke latsa wayarsa. Baffa Adamu ya tambaye ni ya karatu, na ce masa alhamdulillahi, jarabawa ma nake rubutawa. Daga wannan ajin ƙarshe za mu shiga, ya min addu'ar Allah ya ba da sa'a, na ce masa amin. Lokacin da na miƙe zan tafi, sai Baffa Lawali ya ce, tun da kin zo, Adamu mu yi mata maganar yanzu kawai a wuce wajen. Sai na ji zuciyata ta buga da ƙarfi. Baffa Adamu ya kalle ni ya ce, Ziyadatun, dawo ki zauna, akwai maganar da za mu yi da ke. Yau dai Juma'ar Allah sarki ce. Ina ga babu wanda bai maimaita kalmar mu iyayenki ne sau biyar ko fiye ba a cikinsu. Tunda na ga sun dage da bayyana mini abin da na sani tun tasowata, na san cewa wani fin ƙarfin suka shirya min. Sun buɗe maganar ne da tarihin haihuwata, yadda babana ya yi ta yi mini addu'ar tsawon rai, da yadda mutuwarsa ya zo musu bazata ya girgiza su. Suka ƙare da faɗan kyawawan halayen babana, Baffa Lawali har da cewa, ai Sadiq baya faɗa da kowa, ba shi da matsala da kowa har ya rasu. Baffa Adamu ya kira sunana, ya tambaye ni ake ciki da maganar aure. Na ɗan ɗago na kalli Baffa Lawalli, wanda fuskarsa yake ɗauke da fara'ar nasara. Nasarar zuga Baffa Adamu, nasarar zai samu damar aurawa Alhaji Nafi'u ne. Na ɗan saci kallon Baffa Mamman, na ga hankalinsa na kan waya, sai na sunkuyar da kaina na ce, Baba, dama sai na gama karatu nake so na kawo muku shi. Ki kawo mana shiwa, Alhaji Nafi'u dai ko yau aka ce ya zo a ɗaura muku aure a shirye yake. Baffa Lawali ya katse ni tun ma kafin na sauke numfashi. Baban Suwaiba, ka ba ta dama ta faɗi abin da ke ranta. Baffa Adamu ya maida dubansa gare ni ya ce, shi waye zaki kawo mana ɗin, sannan a ina yake? Na haɗiyi wani kullutu, bakina ya kafe, na kasa magana. Ba na son Baffa Lawali ya ci galaba a kaina, shi yasa na ce musu akwai wanda muke tare. As far as I know, ni Ziyada ba ni da takamaimai saurayi. Yaya Aminu baya cikin lissafi. Bashir abokin mijin Fati da muke chatting ya faye kankan ba, shi yasa har yau na ƙi bashi dama ya zo hira wajena. Mustapha ɗan ajinmu da yake damuna a class yaro ne, nan da shekara 5 ma ban ce zai shirya aure ba. Waye kuma? Ko Malam Ali mai kayan miya da ke bakin layinmu zan faɗa musu. Kai, ba ni da saurayi, amma ba zan bari su fahimci ƙaryan nan ba. Rikicin duniya da mai rai ake, in dai na kuɓuta daga tuggun Baffa Lawalli aka kashe maganar Alhaji Nafi'u shikenan, zan san yadda za mu wanye da Baffa Adamu lafiya. Ba Alhaji Nafi'u nake nufi ba, wani ne daban. Muhammad sunansa. Ashe ƙarya akwai daɗin faɗa, gashi tun da na fara bayani komai ya tafi tiryan-tiryan, har sunan saurayin da babu na ƙirƙiro, duka a cikin abin da bai fi sakan 15 ba. Ƙarya take, babu mai zuwa wajenta zance sai Alhaji Nafi'u.
Allah baba, akwai wanda yake nema na, bai cika zama a garin nan ba ne yasa baya zuwa sosai, amma muna magana sosai da shi ta waya. Na katse Baffa Lawali tun kafin ya ɓaro wani abin. To ka ji ko? Adamu, kana jin ta ko? Tana nan ta maƙale wa samarin ƙarya suna hure mata kunne, sun hana ta ta karɓi mutumin arziki kamar Alhaji Nafi'u. Baffa Adamu ya katse shi ta hanyar faɗin, Ziyadatun, kin san ba na son ƙarya ko? Tsakaninki da Allah akwai wanda kuke tare da shi? Sai da na karanto istighfari a zuciyata kafin na ce masa, wallahi ina da saurayi, da ke shi ma akwai aikin da yake so ya kammala ne, shi yasa ban gabatar muku da shi ba har sai na kammala karatuna. Karatun bokon ƙaryan nan da ya saka miki girman kai dai ba za ki ƙarasa shi a gidan nan ba. Adamu, ba za mu zuba mata ido ta zauna mana a gida tana soyayyar ƙarya, tana waya, tana ɓata wa kanta lokaci, bayan akwai mutanen kirki da ke son aurenta ba. Idan ba sakarci da kuma kakarta da ta zuba mata ido ba, duk cikin yaran da aka aure a gidan nan wacce ce a cikinsu ta kai shekara 20? Amma saboda kin rantse sai kin bauta wa boko, kin doshi shekara 30 kina zaune a gida babu aure, kamar baki da mafaɗi a gidan. Ni ban doshi 30 ba, na faɗa ƙasa-ƙasa. Magana kike? Baffa Lawali ya sake harzuƙo mini. Ni ban ce komai ba. Ziyadatun. Na'am baba. Ni da sauran iyayenki mun yi magana, amma tunda kin ce akwai wanda kuke tare da shi, ni Adamu Haruna a matsayina na wan ubanki ba zan miki auren dole ba. Amma maganar sai kin ƙarasa karatu kafin ki gabatar mana da wanda kuke tare da shi bai taso ba. Ke ba yarinya ba ce, alhamdulillahi karatun naki kaɗan ya rage. Don haka lokaci ya yi da za ki ba wa maganar aure muhimmanci. Ko ba haka ba Mamman? Baffa Mamman ya ɗago ido ya ce, maganar ka gaskiya ne yaya, ai aure ba zai hana ta karatu ba. Ya kalli gefe na ya ce, Ziyada, no problem fa, kwantar da hankalinki. Don shekara ɗaya kam ai za ki iya ƙarasawa a gidan miji. I am proud of you sosai wallahi. Karatun mace yana da muhimmanci, amma ki sani karatu ba zai hana ki yin aure ba. So kada ki damu, ba wani problem. Ki gabatar mana da saurayinki, mu kuma sai mu yi bincike a kansa. Idan mun gamsu da shi babu wani problem, sai a shirya muku aure. Sai cewa yake babu wani problem bayan ni na san akwai babbar problem a ƙasa. Baffa Adamu ya karkare bayaninsa da cewa sun bani wata 3 na turo musu saurayina. Idan bai zo ya gabatar da kansa ba, to za su bayar da aurena ga Alhaji Nafi'u, tunda su Baffa Lawali da Baffa Zakari sun yi bincike a kansa sun tabbatar mutumin kirki ne. A zuciyata na ce dole su ce mutumin kirki ne mana tunda sun je sun ciyo uban bashi a wajen sa. Lokacin da na bar falon na dawo sashinmu, faɗawa kan gado ne ina maimaita addu'ar samun sauƙi a zuciyata. Kaka tana tambaya ta me su Baffa Adamu suka faɗa, amma ban kula ta ba. Wata 3 nake da shi in sama wa kaina mafita kafin a min auren biyan bashi da Alhaji Nafi'u. To ko dai kawai na fito fili na faɗa wa Baffa Adamu gaskiyar abin da ke faruwa ne. To kuma idan na faɗa masa ba lallai ya yarda ba, dan na san Baffa Lawali ya riga ya gama hure masa kunne. Yanzu ni Ziyaratu ta ina zan fara nemo saurayi mai suna Muhammad? Yaya Aminu ne ya faɗo mini rai, Allah sarki. Ba don matsalar da ta katse mana soyayya ba, ai da ba za ma a kawo wannan gaɓar ba. Gaba ɗaya yinin ranar har dare a ɗaki na wuni. Daga baya na faɗa wa kaka abin da su Baffa Adamu suka yanke. Sai ta ce za ta musu magana su ƙara min lokaci saboda ita ta san ba ni da saurayi. Na ce mata ta bar su ba sai ta musu magana ba, babu amfanin maganar. Kaka ba ta da zafi, idan suka fara kawo mata ƙabli da ba'adi, mahimmancin aure sama da karatun boko, babu abin da za ta faɗa sai to Allah ya kyauta. Bana so ma ta ɗaga hankalinta ne a kaina, tana da hawan jini. Idan na nuna mata na damu da abin da suka shirya mini, to abin zai tsaya mata a rai ne. Yanzu dai ina da kwana 90 na producing musu saurayi mai suna Muhammad da zai aure ni. Tunda bani da gatan uba a raye, ai akwai Allah. Tunda dai watan Ramadan za mu shiga, zan bi dare na roƙi Ubangiji ya turo mini miji na ƙwarai kafin wa'adin da aka bani ya cika, ko kuma dai ya yi ikonsa har maganar Alhaji Nafi'u ta banje. Na ɗaura aniyar zan yi tsayuwar dare, zan yi sadaka, sannan zan kira ummana na ce ta saka ni a addu'a. Ganin na samar wa kaina mafita, sai kawai na miƙe na fita na je na ɗaura ruwan zafi. Bayan na fito daga wanka, na samu kaka har ta zubo mini tuwo a kwano. Kuma aka ce miki zan ci tuwon ne?
Na faɗa ina tura baki duk da ƙanshin miyar yana bugan hanci na. To me zaki ci 'yar lele na? Wai na ga tun da kika dawo da rana baki ci komai ba ne, ta faɗa cike da damuwa. Allah sarki, har ta ban tausayi. Wasa nake kaka, zan ci tuwon. Bayan na saka kaya sai na zauna na jawo tuwon na fara ci. Ina fara cin abincin sai na ji komai ya dawo mini. Hawaye ya cika mini idanu yana shirin zubowa. Na yi saurin gogewa na tura lomar tuwon masara da miyar kuka bakina. Cin tuwon nake ina kukan zuci. Bana so kaka da ke can gefe tana fama da buga rediyonta da ya ƙi tashi ta gane cewa ina kuka. Cin tuwon nake bana jin taste ɗinsa saboda ɗacin da nake ji a zuciyata. A haka na cinye shi tas. Kaka tana tambaya ta ko a ƙaro mini, na ce mata ya ishe ni. Bayan na kai kwanon kicin sai na dawo na zauna kusa da kaka a ƙofar ɗaki na ƙura wa taurari idanu. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.